Sharhin Izzar So kashi na 58. Masu sauraron mu, mun san cewar kamar yadda kuka kalli Izzar So kashi na 57, mun san cewar an bakku a cikin cakwalkwalin cakwakiya, domin kuwa yanda rigima ta gangaro, mun san za ku so ku ji yanda shirin zai kasance. A yanzu haka muna ɗauke da sharhin Izzar So ɗin ne kashi na 58, kafin sati mai zuwa a sa muku ku kalla da idon ku, inda za mu kawo muku abubuwan da ka iya faruwa a halin yanzu a cikin kashi na 58 ɗin. Masu saurare, gyara zama domin jin cikakken wannan sharhi namu. Masu saurare, babu shakka a shirin Izzar So babu shakka ya ɗau ƙura, domin kuwa ƙura ta turnike, inda hatsaniya take neman sake faruwa a cikin wannan shiri na Izzar So. Kamar yadda kuka kalli kashi na 57, mun san kun ga yanda Hajiya Nafisa take shirin mallake wato babbar ma'aikata ta dawo hannunta, tana haɗa baki da wato dukkan wasu ma'aikata, inda ta kira wato chief manager, inda ta binciko wato laifukansa. Daga baya kuma take gaya mai cewar ta gano cewar aiki yake yi wa Hajiya Sara. To abin da yake take so da shi, ba korarsa za ta yi ba, yanzu haka tana so ne zai mata wani aiki. Inda Hajiya Nafisa duk ta gaya masa abin da take buƙata, inda shi kuma wato tsohon wato manaja ya ce babu matsala, ga yanda za ta yi, ya ba ta shawara na dukkan abubuwan da za ta bi wajen wato mallakar wannan ma'aikata, inda ya ba ta shawarar cewa ta fito da wani tsari da zai bawa wato masu hannu da shuni su zo su zuba manhajarsu a cikin kamfanin. Wato ya ce hakan ne zai sanya wato ta ringa zare wato abubuwa daga cikin kamfanin, tana wato kai kuɗaɗe inda ta ga dama, domin a hankali a hankali sai ta mallake babbar ma'aikatar. Wannan ce ta sanya Hajiya Nafisa ta rubuta takarda, wato ta saka MD shi ma ta kira shi ta gaya masa cewar matuƙar zai bi burinta, to fa zai dawo kujerarsa, inda MD ya ce babu matsala. Inda ya rubuta takarda ya tura wa Umar Hashim, haka zalika ya tura wa Malam Ali Baɗayaji. Inda wato Umar Hashim, kamar yadda kuka gani, da ya aka kawo mai wannan takarda, da ya duba sai ya ga cewa hannun jari ake so a buɗe kamfanin, wai kowa ya zo ya ringa sawa. Inda wannan abun bai yi wa Umar Hashim daɗi ba, inda kamar yadda kuka gani ya tako ya zo ya samu Hajiya Nafisa, ya nuna mata cewar babu shakka fa wannan hannun jari da take yunƙurin cewa za a buɗe a ba da dama dukkan wasu masu kuɗi masu hannu da shuni su zo su saka a cikin kamfani, wato ya ce wannan abun gurguwar shawara ce, duk wanda ya bata shawarar bai bata shawara ta gari ba, hakan wato ruguza ma'aikata zai yi, hakan zai kawo wato ruɗani kuma kamfanin ya zo ya durƙushe. Inda nan fa ran Hajiya Nafisa ya ɓaci, ta ce ba zai yiwu ba, ya za ta ɓata lokaci ta yi tunanin abin da take muradi wanda zai kawo ci gaba, sannan shi kuma ya zo ya tsallan bakake ya ce wai bata isa ba. Inda wato Hajiya Nafisa ta ce to bai isa ba. Inda a nan gurin ta tashi ta bashi guri ta shiga can cikin ɗaki. Nan fa abin ta rasa yanda za ta yi, har ta kira wato shi wato tsohon wato manaja, inda take tambayarsa shin sai Umar Hashim ya sa hannu lallai sannan wannan ƙuduri zai tabbata? Sai tsohon manaja ya ce tabbas dole sai Umar Hashim ya sa hannu. To fa ana turka-turka a nan gurin. Kamar yadda kuka gani dai, a nan ƙarshen wato kashi na 57 ya zo, inda kuka ga cewa Umar Hashim yana zaune ya kasa tashi, shi ma abin ya ƙona masa rai a ofis ɗin Hajiya Nafisa. Inda ita kuma Hajiya Nafisa tsohon manaja ya sanya ta a cikin tunani na cewar lallai sai Umar Hashim ya sa hannu sannan ƙudurinta zai bayyana. Kuma kun sani cewar da Umar Hashim da Hajiya Nafisa ba a shiri, ba a ga maciji, domin zaman doya da manja suke yi saboda saɓawar halayya da suka zo da ita. Shi Umar Hashim yana ƙoƙarin abu gaskiya, ya ɗora Hajiya Nafisa a kan tabi gaskiya. Ita kuma Hajiya Nafisa duk abin da za ta zo da shi na son zuciyarta ne, ba na gaskiya ba. Shi kuma Umar Hashim kwata-kwata baya goyon bayan wannan abubuwan da take yi. Shin yanzu abin da kuke tunani, masu sauraron mu, mun san cewa kuna tunanin.
Shin Umar Hashim zai sanya hannu a wannan takarda da aka kai masa ko kuma a'a ba zai saka ba? Shin Hajiya Nafisa za ta sanya shi dole sai ya sa wannan hannu ne, ko kuma a'a za ta biyo shi ne ta lallaɓa shi ta masa kalamai domin ya sa wannan hannu? Babu shakka wannan shine turka-turkar da aka tsaya a kansa. Kuma haka zalika mun san kun gano turka-turkar da take shirin faruwa, inda wato PA ta ci alwashin cewar sai ta gaya wa mai girma Matawalle cewar ga dukkan wani shiri da ake kullawa da makirci tsakanin wato Hajiya Nafisa da Hajiya Sara akan abubuwan da suke aiwatarwa na zalunci da kuma mugunta da kuma muguntacciyar zuciya da suke yi a babbar ma'aikata. Babu shakka matuƙar PA ta je ta aiwatar da wannan abu da take buri, babu shakka za mu iya cewa bom ya tashi, domin kuwa dukkan waɗanda suke marasa gaskiya wannan ne zai bankaɗo asirinsu. Kuma ba wani abu ba ne bai sanya PA take ƙoƙarin tona asiri, wato domin Matawalle ya san me ake ciki, saboda wato Hajiya Nafisa ta kore ta daga ofis ɗinta. Kuma ita Hajiya Nafisa abin da ya sa ta kori PA, kun sani da cewa Hajiya Nafisa ita kanta yanzu tana neman waɗanda za su yi mata makirci domin ta mallaki wato babbar ma'aikata. Kuma kun san yadda PA da ta ƙware a wajen makirci, amma kuma me dalilin da ya sa Hajiya Nafisa ta kore ta, ta ƙi shigo da ita cikin tsarinta? Ba wani abu ba ne ba, mun sani masu sauraron mu, mun san ba ku san wani abu ba. PA tana aiki ne tsakanin Hajiya Nafisa, sannan kuma daɗin daɗawa tana yi wa Hajiya Sara aiki. Ita kuma Hajiya Nafisa sai ta gane cewar matuƙar ta bar PA a cikin tsarinta da take so za ta shirya sabo, to fa PA dole sai ta ringa zagayewa tana gaya wa Hajiya Sara dukkan abin da suka kitsa. Ita kuma Hajiya Nafisa ba ta son Hajiya Sara ta san dukkan wani makirci da tuggu sabo da ta ƙulla. To fa wannan ce ta sa Hajiya Nafisa ta kori PA. Shin PA za ta gaya wa Matawalle ko ba za ta same shi ta gaya masa ba? Shin MD zai fito ya gaya wa Hajiya Nafisa abin da PA take shirin yi, ko kuma a'a kan su farga za su tarar cewa ta faɗa? Kuma haka zalika mai saurare, mun san ka gano yanda Hajiya wato Sara take shirin ƙulla makirci domin Matawalle ya dugunzuma neman ɗansa wato Aliyu wanda ya ɓata domin ya dawo gida. Inda yake bin malamai yana ba su kuɗaɗe domin yin sadaka. Ita kuma yanzu haka kamar yadda kuka gani Hajiya Sara ta dugunzuma za ta fito da wani ɗa wanda na Matawalle ne, wanda amma a mazaunin na ƙarya. Matawalle bai sani ba, su kaɗai suka sani, daga Irar direba sai ita suka san cewar wannan ɗa na ƙarya ne. Masu saurare, a cikin Izzar So kashi na 58 za ku ga yanda wato ita Hajiya Sara za ta bayyanar da wannan ɗa, wato wanda za ta ce ɗa ne ga Matawalle, shine Aliyun da ya ɓata, kuma za ku ga da yanda za a wato bayyanar da shi. Shin idan wannan ɗa da Hajiya Sara za su zo da shi su nuna wa Matawalle su ce shine Aliyun, shin Matawalle zai yadda ko kuma ba zai yadda ba? Abin da Hajiya Sara take ƙoƙarin yi shine, kun sani cewa tana ƙoƙari ne gabaki ɗaya ta mallake dukkan abin da mai girma Matawalle ya mallaka. Kun sani cewa dukkan irin abin da take nuna wa Hajiya Nafisa tana nuna mata ne a gaban idonta, amma ta bayan idonta kuma abin da take nuna mata daban ne. Shin wannan ɗa idan ya zo, burin Hajiya Sara zai cika ko ba zai cika ba? Kun sani cewa dai tana so ta kwashe dukiyar Matawalle ne, inda idan wannan yaro aka kawo shi, wato Matawalle zai yi yunƙurin danƙa masa dukkan wasu kadarorinsa wato a hannunsa, saboda shi ne babban ɗansa. Shin idan ya danƙa masa, kun ga kenan Hajiya na Sara dukkan abin da aka ba wannan yaro zuwa zai danƙa mata, kuma sai abin da ta ga dama. Inda kamar yadda kuka ji ta ce za su yi kashe mu raba tsakaninta da Ira direba matuƙar ya shigo cikin tsarin nata. Amma kuma mun sani kun gani cewa Ira direba har yanzu bai amsa tayin da wato Hajiya Sara ta masa ba. Shin zai karɓi tayin ko kuma a'a zai ji tsoron Allah duk da abin da Matawalle yake masa ya zo ya gaya wa Matawalle abin da ake yi, ko kuma a'a zai karɓi wannan tayi?
Mun sani cewa dai dukkan wanda yake cikin wani hali na neman kuɗi, idan hanyar neman kuɗin ta samu, to fa ba zai batta ba, zai nema ne. Za ku ga yanda wato Iro direba zai karɓi wannan tayi ko kuma ba zai karɓa ba, duka a cikin Izzar So kashi na 58. Kuma haka zalika masu sauraron mu, kan kun ga yanda wato ita kuma Hajara 'yar Matawalle ta biyu ta gangaro, inda take ƙoƙarin kawo sauye-sauye da tsari masu kyau a cikin babbar ma'aikatar shinkafa ta Matawalle, inda take bi tana faɗin cewar wato a yi gyara kaza, sannan tana tattaunawa da dukkan ma'aikatan da suke cikin wannan kamfani. Inda kamar yadda kuka gani ta samu sales director take tambayar ta yadda za a haɓaka wato yawan shinkafar da ake siya daga tirelolin da ake siya kamar misali 20 zuwa 30, inda ta ji ta bakinta. Kuma kamar yadda kuka ji ta ce a haɗa mata zama wato da dukkan wasu waɗanda suke manyan kwastomomin wannan kamfani. Shi ma sauraron mu, kuna ganin Hajiya Nafisa za ta tsaya ta zira ido Hajara tana yin wannan abin? Shin zaman ma kuwa da Hajara take cewa za ta yi tsakaninta da waɗannan manyan wato wanda suke customers na wannan babbar ma'aikatar, za ta bari a zauna da su? Kun sani dai cewa Hajara ita kanta yanzu ta fara ganewa akwai wato rashin gaskiya da ake kullawa a cikin wannan kamfani, inda ita yanzu take ƙoƙarin dukkan abin da yake ba tafiya a kan tsari ba za ta dawo da shi kan tsari. Za ku gani yanda wato mai girma wato Umar Hashim da kuma Hajara 'yar Matawalle za su zo su dunƙule hannu guda domin yaƙi da rashin gaskiya. Kuma haka zalika za ku ga cewar shin Umar Hashim ɗa ne ga mai girma Matawalle ko kuma a'a ba ɗansa ba ne fa. Inda a yanzu dai mun san masu sauraron mu gabaki ɗayan ku zuciyar ku ta karkata daga cewa Umar Hashim shine ɗan Matawallen da ya ɓata, inda wasu kuma suke ganin cewar babu shakka babu makawa Umar Hashim yaya ne a wajen Hajara. To dai masu sauraron mu, har yanzu dai babu wanda zai tabbatar muku da cewa Umar Hashim ɗa ne ga Matawalle, amma dai gaskiya tana shirin bayyana, domin kuwa wancan shiri da Hajiya Sara take ƙullowa ba zai kai ta gaci ba. Idan ma ya kai ta gaci, za mu iya cewa wankin hula ya kai ta ga dare. Kadda ku sake a baku labari, domin kuwa Izzar So kashi na 58 zai zo da wata ƙura da wata cikumurɗa da ba ku taɓa ganin ta ba, inda abin zai ɗaure maku kai tsakanin yanda za a fafata tsakanin Hajiya Nafisa da kuma Umar Hashim, haka zalika da Hajara, domin yanzu Hajara bayan Umar Hashim za ta goya, ba za ta goyi bayan wato wannan yayar ta ba Hajiya Nafisa. Kar dai ku sake a baku labari da an saki wannan shirin Izzar So ɗin kashi na 58 a tashar Bakori TV, ku bibiya domin ku kalla. Kuma haka zalika za a sakar muku shirin ne ƙarfe 8 kamar yadda aka saba a kowace ranar wato Lahadi da daddare, ƙarfe 8 na dare za a sakar muku wannan shiri